Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa wanda yake zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aishat Bello Mahmud nake muku marhaban a cikin shirin, kuma zan gabatar tare da aboki aiki na.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Zainab Sabiu Gabari.
Sannan kuma akwai wato babba 'yan rahoto, kin gane, teburin inda ranka, ita ma yau aboki aiki da ta zamu gabatar. To nake ganin ai ba sai na Zannira.
Mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Zinnira Garba Baban Ladi.
To barka da shigowa, Zannira.
Barka ka.
Ta shigo ne akan rahoto na musamman da ta gabatar kan musamman abin da ya shafi wato gidajen marayu na jihar Kano. Mu muna tare da wayannan su ma bakin Allah da za ku ji su. Amma kamar yadda ku sani, kamar kowane mako muna tare da Baba Jibo Ibrahim. Barka da shigowa.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Kakaki ne na rukunin kotunan jihar Kano, kana akwai barista Badiya Abdullahi Ma'az, lauya mai zaman kanta. Barka da shigowa, barista.
To, salamu alaikum wa rahmatullah.
To manyan baki kuma daga gidan marayu, barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Za ku ji su daga bisani idan Allah ya yarda. Amma Babu Jibo Ibrahim, mu dawo kan batun wato mai girma ita alkaliya Mary Odili, wadda aka ce an ziyarci gidanta har ma an gudanar da bincike kan wasu zarge-zarge wanda su ma ba a fito fili ba, amma dai zargin ya tabbata na cewa an shiga gidan wannan babba alkaliya, tunda shi chief joji na ƙasa ya yi magana. Me za ka ce kan irin wannan abu al'amura da suke faruwa? A baya an gani cewa alƙalai gwamnati na shiga cikin al'amuransu wani zubin ta dumu-dumu, tunda a baya har akwai alƙalan ma da aka ga cewa sun ba aiki, wanda kuma wannan barin aikin da kai tsaye daga gwamnati ne. Kai karewa da kalau shi kansa chief joji na ƙasar wanda wannan ya karɓa daga hannunsa, shi ma irin wannan ce ta yi tugo da shi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne, wato Aisha, kin ɗauko babban maudu'i. Kusan ce duk wanda ya waye gari, musamman ma wanda yake ɓangaren wannan layi na wato rukunan kotuna, tun daga sama har ƙasa, wannan abu da ya faru bai ji daɗinsa ba. Domin mu za mu kira shi wannan farmaki, kira shi kai tsaye da farmaki. Wannan farmaki da mu dai ba mu ma san ko suwaye ba. Domin har yanzu ba su fito sun nuna kansu akan suwaye suka je suka kai shi wannan farmaki ba.
Amma dai an ce jami'an tsaro ne.
To in ka ce jami'an tsaro, ba a san na wani ɓangare ba.
ba a san na wani ɓangare
A dunkule dai mu mun kira wannan farmaki da ƙauyanci. Ƙauyanci ne domin a duniya, musamman ma duniyar siyasa, duniyar da ake tunƙafo ana cewa wato demokradiyya ta samu gindin zama, a ce an kai irin wannan abu a ƙasa wanda a Afirka tana ɗaya daga cikin ƙasar da take jagora a ƙasashen da suke Afirka gabaki ɗaya, a ce wai an yi irin wannan abu, to shine muka ce to wannan mun kira shi da ƙauyanci. Kuma wato wannan farmaki ne wanda yake abun kunya, domin abun kunya ne a idanun duniya, duniyar da suka ci gaba, a ce ga wata ƙasa da irin wannan abu yake faruwa. Wannan alƙaliya tana ɗaya daga cikin manyan alƙalai a kotun ƙoli ta ƙasa. Amma ba za mu yi mamaki ba, domin a shekara ta 2016 an kai irin wannan farmakin a manya-manyan alƙalanmu da suke kotun ƙoli ta ƙasar nan, wanda har zuwa yanzu da muke wannan maganar da ke babu wani gamsasshen bayani ko jawabi da aka yi wanda ainihin mu wannan ɓangare za mu gamsu da cewar ga dalilin da yasa aka kai wannan farmaki. Idan har ana so waɗannan abubuwa fa su ɗaure a tafi da su daidai, to ya zama wajibi waɗannan alƙalan ko kuma rukunan kotunan nan sai an waiwayo gare su, kuma sai an ba su kyakkyawar kulawa domin su tafi da aikinsu kamar yadda dokoki suka riga suka tsara musu.
Barista Badiya, zan dawo gare ki.
Na'am.
Akan wannan batu na ita wannan alƙaliya ta babbar kotun ƙasa ko kuma kotun ƙoli, daga ita sai Allah isa Mary Odili, abin da ya faru da ita, shi kansa shi babban joji na ƙasa gaba ɗaya ya ce haka fa ya isa, enough is enough, a dakata musu haka su alƙalai, ya kamata a san abin da ya kamata. Kuma ya ce lalle lalle hukumar 'yan sanda ta je ma inda hali ta kamo wa'annan wanda suka shiga gidan ita wannan alƙaliya ba waranti, domin ya tabbata ba su da takarda da ta nuna cewa su izini. Kin ga wannan ina ganin ya tsame hukumar 'yan sanda kenan a cikin furucin da daga cewa ba lallai hukumar su ce ta je ta wannan mamaya ba. Zan zo a ce kin yi magana domin ana ganin kuma lauyoyi kuna da taku matsalar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil azabil qabri wa min fitnatil masihid dajjal. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka wannan abu da ya faru abu ne da ba a kansa aka fara ba, kuma shi isa ake so daga an ga matsala a daƙile ta, amma Sai ake ganin ai zamani ya canja, lokaci ya yi da za a keta uban kowa. Sai dai a yi min afuwa ne amfani da wannan kalmar, a lokacin haka ake gani. Amma ni na yadda cewa ko a gidan giya akwai babba, kuma ba wanda zai zauna a ƙasa bai ɗebi ƙasa ba. Duk wanda aka ce za a zo a bincika, ba ma'asumi a cikin mutane, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole ne a same ka da kuskure, ko na son zuciya ko na akasi, amma a bi hanyar da ta dace a bincike ka, a kuma bi hanyar da ta dace a hukunta ka. Matuƙar dokokinmu a rubuce suke kawai a ninke a cikin littafi, ba a yi su da niyyar a yi musu biyayya ba, ba a yi su da niyyar su keta kan kowa ba. Kowaye dole ya musu biyayya, sai dai kai doka ta naɗa ka ta kai ka kan kujera. Idan ka yi daram a kanta kuma ka juya ka ce ke doka baki isa ba, to ba za mu zauna lafiya ba. Supremacy of constitution shine section number 1. Ya ce this constitution is supreme, shine babba, shine jigo. In dai a maganar doka ce a Najeriya, babu wani wahayi na ɗan adam a cikin doka da ya sama da constitution.
Shine gaba da komai.
Kuma duk abin da baya cikin constitution sunansa aikin banza, ko bai ba da dama a yi shi ba. Constitution shi ya ƙirƙiri alƙalai, kuma aka ce su ma gwamnati ce mai zaman kanta, su suka cika shahadar gwamnati kala uku da muke da ita, three tiers of government.
To Allah ya sa mu zauna lafiyar. Bari mu dawo ga bakinmu mu je wato daga bakin su, kamar dai da muka alkawarta masu sauraro cewa a wannan mako shirin 'Yanci da Rayuwa zai bibi al'amuran da suke faruwa musamman a gidajen wato marayu. Sa su za mu bar su a baya, ba za mu ba su dama su shigo su yi magana ba, musamman manyan su su gaya wa al'umma cewa su ma fa ga halin da suke ciki. Kuma ya zuwa yanzu kamar su waɗanda muke tattauna da su, wanda muka san cewa ƙididdigar su wanda suke cikin gidan ai sun kai su 57, kana kuma wanda suke waje manyan wanda muka samu su kuma sun kai su 73. To amma zan so in ji yaya rayuwa take a wannan gida. Da farko abin da zan so in fara ji kowanne daga cikin ku ya dan taba min kenan, musamman daga dan tashi zuwa yanzu. Zan fara da ke, Hajiya.
Salamu alaikum.
Amin alaiki salam.
To ni dai rayuwata na taso ina Nasarawa. Yadda ake gaya min rayuwata, babata hatsari ta yi daga Kaduna, aka ɗauko ni aka kawo ni nan Nasarawa. Da ana ɗan binciken abin kuma dai sai aka ce ai mahaifi Wata 9, 'yar jaririya da ni a lokacin.
Kina kamar 'yan shekara nawa a lokacin?
Amma kin ce a Kaduna aka yi hatsarin aka kawo ki Kano?
Babata ta taho daga Kaduna zuwa Kano ta yi hatsari aka ɗauko ni a yanda dai aka ban tarihi. To na girma a wajen mariƙiyata, daga baya na koma gida. To daga gida wata ta karɓe ni, Allah ya mata rasuwa.
Ok, wata ta karɓe ki kenan. Kina kamar 'yan shekara nawa ta ɗauke ki kuma shekarar
Ina yan shekara 1 ta ɗauke ni, ta dawo da ni ina yan shekara 15.
Lokacin kin gama makarantar firamare?
Ina secondary school ta dawo da ni. To amma na dawo gidan, daga nan na yi aure. To gaskiya ƙalubalen da muke samu a gidan nan, ba mu ce gwamnati ba ta yi mana ba, gwamnati tana iya daidai gwargwado. Amma idan abu ya same mu, mu da ba mu da iyaye, mun je manyan su taimaka mana, sai su ce abubuwa ya musu yawa.
Kamar karatu kin kai kamar matsayin karatun ki ya kai kamar zuwa nawa kika dakata?
Secondary school ne, kuma ma ban gama secondary school ɗin ba.
Ajin ki nawa aka yi miki aure?
Aji na 5 aka yi min aure.
Biki kuma kin karasa makarantar sakandare?
Ba koma na yi ba.
Shi auren nan ba a hannun gwamnati aka yi shi ba?
A hannun gwamnati aka yi shi.
Abin da ya ban mamaki, na ga gwamnati ce mai matsantawa akan yanzu ilimi dole ka bari a kai ga matakin gama secondary, duk da ba yanzu ba, tun a daɗin ana kamfen cewa a dinga barin yara su kai ko da certificate suka samu na secondary school, to daga nan an musu aure, akalla suna da wani abu da za su riƙe, in hali yayi za su koma karatu, kai ko ma sana'a ce ko kula da gidan ne, suna da akalla wani foundation na ilimi da zai daɗa guiding ɗinsu su same shi.
Shekara ta 20 da aure. A lokacin da muke gidan, idan wasu daga waje suka zo suka ce za suna so su yi aure 'ya'yan gidan, sai a fito da mu, sai a ce ai ga 'yan mata nan ka zaɓa. To ni wanda na aura zuwa ya ce matarsa ta mutu, ta bar shi da 'ya'ya biyu. Da kamar ma ba zan amince ba, Allah ya dai rabon uban 'ya'yana ne. Muka zo muka yi aure, ashe matarsa tana nan da raye, 'ya'yansa 5. To dai na samu matsalolin aure gaskiya. Na sha wahala ba ƙarami ba, na samu kuma yanzu ma a hakan ma akan fama muke yi, saboda haya muke yi.
Da ke da mai gidan naki?
Da ni da mai gidan na, kuma mai gidan na mai ƙaramin ƙarfi ne, ga muna da yawa.
Kamar alal misali wani irin matsaloli kike ganin kuke fuskanta a waje bayan alal misali kun bar wannan gidan?
Gaskiya muna samun matsaloli da yawa. Na farko, kin ga matsalar aure, mazajenmu wataran za su yi mana gori, muna samun matsalolin aure sosai. Idan mun je muka kin san zamantakewa aure, in wata matsala ya samu mun je mun gaya musu, sai su ce ai su ba abin da za su iya mana, mu ai tunda sun riga sun sallame mu.
Su goranta muku su ce kamar mai.
Kuma ai laifinmu ne.
To ani misali tambayar da nake so in miki.
Eh,
Kamar kin ga idan a gidanku ne za a aurar da kai, ana tsananta bincike, kamar mijinki da kika ce ya ce matarsa ta mutu.
eh.
To kuma sai izo iza mana matar ta tana nan, ya aka bashi ke ba a yi binciken an ga matarsa tana nan a raye ba?
Ba su bincika ba ai a lokacin so suke kawai mu yi auren mu bar gidan.
Ba a dogon bincike in za a.
Ba a dogon bincike gaskiya. Za su ce dai kai za a kira mu a zaunar da mu a ce to wannan mijin naki na kirki ne, ki yi ladabi, ki yi biyayya, ki yi kaza, ai mun binciko kaza kaza, za su dai faɗa.
Ana ba ku dama ku amince da auren ko ba a ba ku dama ku amince da shi?
Gaskiya ni dai a lokacin da aka yi aure na, a gaskiya ni ba a bani daman in amince ba. Kawai cewa aka yi idan zan yi aure in yi, in ba zan yi ba za a ɗauke ni daga Nasarawa a kai ni gidan marayu na Yobe. Ni kuma na gani na taso a Kano, bai yaushe zan so in bar Kano. Ce to na amince gaskiya ba wani bincike, saboda ba sa tsaya su bincike, su dai kawai a aurar da yaran gida saboda sun musu yawa abubuwan.
Ok, a lokacin kun yawa kenan, kuna da yawa matuƙa.
Ba yawa lokacin da ba mu da wani yawa sosai, don na yanzu ma sun fi yawa akan na da.
Kamar shekara 20 baya kafin ki aure kun kai kamar ku nawa a lokacin?
Eh gaskiya, eh gaba ɗaya duk bai fi 30 ba yaran gida. Eh, 'yan mata ne ma suka fi yawa.
To amma kuma lokacin da kika je kika tarar da mijinki yana da matar shi tana nan da rai, baki da gidan kin musu korafi kin ce gashi gashi abin da
To ya zan yi? An riga an aurar da ni. In ma na dawo ya zan yi? Ai cewa za su yi sun riga sun sallame ni. Daman da za ban yi ba.
Amma dai baki da kin yi wannan ƙorafin ba. Yawwa.
Sai daga baya da muka samu matsaloli da shi na faɗa. Sai aka ce ai dole in je in yi haƙuri in zauna. Ya zan yi? In yi haƙuri in zauna. To gaskiya ba shi da ƙarfi mijina. Kin gani a matsalolin haya haka idan ya taso so tari gashi nan ka sai da kayanka ka biya kuɗin haya, abin da aka samu a yi in muka je gidan sai su ce su ba su da yanda za su. Yanzu kamar ke in kina da 'ya yanzu in matsalolin aure ya tashi ai za ki tallafa mata.
Gaskiya ne.
Ko auren ta ya mutu ta dawo gida za ki ce kawai tafi ki je an sallame ki? Ai dole za ki zauna da ita. To su ba sa duba wannan. Su kawai dai sun riga sun aurar da mu, mun je matsalolinmu sai su ce gaskiya bayan da za su yi.
Gaskiya rayuwata na taso a gidan yara marayu na Nasara har ta kai ta kayo an ba da ni matar da aka bawa ba musulma ba ce ba.
Tun kina shekara nawa?
Tun ina jaririya.
To amma alal misali kin ce wata ta ɗauke ki, kina ai shekara nawa ita wannan ta ɗauke ki?
To ina shekara 5.
Amma da yanzu kina magana cewa da kina shekara 5 an bawa wata ke kuma wadda ba musulma ba ce, amma da sharaɗin za ta baki a matsayin musulma ko ya aka yi?
Ito gaskiya na fuskanci ƙalubale a tattare da zama da ita. Ina samun matsaloli sosai tsakanin 'ya'yanta maza da ni.
Kamar yaya?
Zan zo in gyara gida, na wanke banɗaki, na yi flushing, su za su yi kashi ko wani abun ba za a yi flushing ba. To ba ta da wata 'ya mace sai ni.
Duk yaranta maza ne kenan?
Maza ne.
Su su nawa kuma?
Su su biyu ne, da Bashir da Ismail.
Kin ce
Kuma ta ce ba musulma.
Eh, uban musulmi ne, Bayarabe ne.
kuma Kirista.
Ita ce kaɗai Kirista. Da na fuskanci ba a bari na ne addini, na je na sami wani mutum nake gaya masa ga matsalar da ake ke faruwa, aka dawo da ni wannan gida.
A sannan kina kamar shekara nawa?
Sanda na dawo gida?
Sanda kika yi ƙorafin cewa ba a barin kiki addinin da kika zaɓa.
Ito ina kamar shekara 18 a lokacin. To mun daɗe.
So kun daɗe da ita kenan matar.
Na dawo wannan gida na ci gaba da zama.
Bayan wannan hana addinin yayin zama da ita, akwai wasu abubuwa kuma da suka taso miki wanda kika ga baki ji daɗin su ba?
Ito akwai tsangwama, na taɓa guduwa daga wannan gida nata na rashin jin daɗi yasa na koma hannun wani bawan Allah da matarsa.
Kika koma ina?
Ka ci gaba da riƙe ni, ta tashi tana bincike tana bincike har ta gano inda nake, ta dinga mun faɗa. Na ci gaba na dawo dai da zama da ita har Allah Ubangiji ya dawo da ni wannan gida.
Bari in dakatar da ke a nan. To kai kuma malam za mu so mu ji daga bakinka yaya abin yake a gurin ku ko maza.
Ni dai ina ɗaya daga cikin wanda suka tashi daga cikin gidan marayu na jihar Kano. Yanzu ina da shekara 31 zuwa da biyu a duniya. To ni na tsinci kaina a gidan nan ba tare da na san menene ma ya kai ni gidan ba.
Kuma kana ɗan shekara nawa aka ce an ka wannan?
An ce an kai ni gidan ina ɗan shekara 7 ne zuwa 8. Inda yake damun mu, abu na farko mutum yakan tashi daga cikin gidan nan ba tare da cikakkiyar makoma ba. Na farko dai ilimi yana daga cikin ginshiƙi na rayuwar ɗan adam. To karatu duk ɗan da ya tashi daga cikin gidan nan ba shi da damar da zai samu karatu mai inganci yanda ya dace, sabida kamar ni a yanzu da kuma sauran sa'annina da wanda suke ƙasa da ni, majoritin mu duk daga kan secondary school karatun mu yake dakatawa. Kuma ba don ba ma son mu ci gaba da karatun ba ne. Yanayi ne na Tsarin tafiyar da gidan, ta nan muke samun wannan.
Amma da wanda suke samu su ci gaba daga sakandare ko?
Eh, gaskiya ne. Daga shekara 10 da ta wuce zuwa 12, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, an samu ci gaba ta wannan ɓangaren, wanda wasu sukan samu damar da za su koma su yi karatun.
To gaskiya akwai buƙatar a koma a kallaci gidan nan, kuma a kallaci mazaunan ciki, a duba makomar waɗanda suka fita aka ce an yaye su. Kai kaɗai kai ka san yadda za ka yi da rayuwarka, ina za ka ba ruwan kowa da kai, me za ka yi ba ruwan kowa da kai. To kuma ran da abu bai ko haifo ɗa mai ido ba, zuciyar nan da bata da ƙashi ta biya maka fari ta biya maka baƙi, ai akwai matsala. Saboda haka su shigo su tallafa wa al'umma, su kallaci wannan matsalolin, don idan an gyara su mu za mu zauna lafiya. In ku aka ba su sa su kai, to mu ma kanmu muna cikin ruɗani kamar yadda suke a ruɗanin, to mu ma muna cikin ruɗanin. Kuma abu ne da ni dai kawai sai dai ka ce dai Allah ya sawaƙe, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo ɗauki, Allah ya shiga cikin lamarin.
Ina ganin insha Allah sai dai idan mun samu sarari, in kuma ta shigo za mu dora da wannan batun mako mai zuwa da ita. Mun kuma bata samu damar shigowa ba, shi kenan. Fata Allah ya sa ku samu mafita, ku samu taimakon da ya kamata, sannan kuma Allah ya ƙarfafa ku ku yi ƙungiyar, ku kokarta, domin sai an jajirce. Kuma in kun yi, ku yi ta da adalci da kyautatawa. Madadin dukkaninsu, musamman Baba Jibo Ibrahim, anan za ka yi sallama.
To jama'a, mu yi ni lafiya.
Da kuma Barista Badi Abdullahi Ma'az.
To Allah ka kawo mana afuwa. Allah ka ba mu mafita.
Amin.
Jama'a mu wani lafiya.
To sai kuma bakin mu, anan za ku yi sallama.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna yawan gidan Radio Freedom godiya, Allah ya saka da alkhairi yadda ta karɓe mu hannu biyu. Mun gode.
Da madadin aboki aiki Zanira Garba Baban Ladi, anan za ki sallama, Zanira.
To masu sauraro, assalamu alaikum, wani lafiya.
Sai Zainab Sabiu Gabari.
To masu sauraro, mu wuni lafiya.
Wanda ya sada mu da ku Inusa Muhammad Tukuntawa Jingas, Aishat Bello Muhammad ke cewa kusanci lafiya, bisalam.